Kuna tare da Asa 360 Media, faɗakarwa, nishaɗantarwa, labaru da hikayoyi. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da Asa 360 Media. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun yi bayani akan ƙasar Hausa, asalin ƙasar Hausa da yanayinta da kuma faɗi da yanayin lokuta da dai sauransu. Yanzu za mu shiga mu duba zamantakewar Bahaushe a ƙasar Hausa. Zamantakewa a nan ana nufin yanayi ko tsarin zaman Bahaushe a al'ummance, wato zamantakewa darasi ne mai faɗi wanda ya tattaro dukkan wani abu da za a iya faɗa game da yanayi da kuma tsarin yadda Bahaushe yake zamansa na rayuwar yau da kullum, da ya shafi jagoranci da kuma cuɗanya tun daga ƙaramin mataki har zuwa babba. Tsarin zaman Bahaushe cike yake da jagoranci da taimakon juna tun daga gida har zuwa kan sarki. Mafi ƙanƙantar yanki na zaman Bahaushe shi ne gida zaman mutum ɗaya, wanda yake da miji da mata su ne masominsa. Wannan rubutu da nake karantawa mai sauraro yake saurare. Zan yi magana ne iya bakin ƙoƙari game da zaman Bahaushe ta fuskancin iyali, jagoranci da kuma cuɗanya ta hanyar jeranto matsayi da mutanen da ke da shi daga ƙasa har zuwa sama. Tare kuma da siffanta irin gidajen da Bahaushe yake da daga ƙarami zuwa babba, sannan kuma da siffanta irin cuɗanyar Bahaushe ta fuskancin taimakon juna. Ƙaramin gida. Ƙaramin gida shi ne yanki mafi ƙanƙanta a yanayin zamantakewar Bahaushe. Shi ne gida da yake ɗauke da miji da mata kawai, waɗanda kuma su ne tushe ko tubalin gina iyali. Yawanci a ƙasar Hausa a zamanin baya ana samun irin waɗannan gidaje ne a cikin gandu. Sannu a hankali irin wannan gida yake bunƙasa ya zama babban gida ko kuma gandu. Mai gida shi ne jagora a wannan gida. Gandu. Gandu shi ne babban gida a Hausance. Shi kuwa babban gida shi ne gidaje a cikin gida. Gida ne makeke guda ɗaya wanda idan ka shiga cikinsa za a samu wasu gidajen mafi ƙaranci guda biyu a cikinsa. Komai yawan jama'ar gandu akan samu cewa tushensu ɗaya ne. Tushe a nan na nufin asali, wato zuri'a guda. A irin waɗannan gidaje ake samun zuri'a ko haula. Gida ne da ya tattara kaka, iyaye, baffanni, yayye, ƙanne da kuma 'ya'yan baffanni a guri ɗaya. Kowanne gida guda ɗaya da yake cikin gandu zaman kansa yake yi, da ɗakuna da kuma banɗaki, wasu lokutan ma da madafa a cikinsa. Kuma ana samun irin waɗannan gidaje a karkara har zuwa yau ɗin nan da nake yin wannan karatu. Abin da kawai ya bambanta na dauri da kuma na wannan zamanin shi ne cewa a yau za ka taras kowa a gida gashin kansa yake ci, amma da can baya tukunya ɗaya ake ɗorawa. Babban jagora a wannan gida shi ne namiji mafi yawan shekaru. Idan ya rasu, ma'ana ya mutu, to mai binsa a shekaru shi zai ci gaba da jan ragamar gidan. Dukkan sauran jama'ar gidan sukan je gonar gandu su yi noma, sannan kuma su mutanen gidan ana ware musu ranar Juma'a da kuma ƙarin wata ranar wacce ita take zama ranar kasuwar garin. Su riƙa zuwa tasu gonar suna noma wacce ake kiranta da gawaina ko gayauna. Dukkan abubuwan da aka noma a gonar gandu to shi za a riƙa dafawa a babbar tukunyar gida. Idan aka samu tattaruwar irin waɗannan gidaje sai su samar da unguwa. Shi uban gandu, wato jagoran gida, shi ne alhakin kula da al'amuran ciki da wajen gida ya rataya a wuyansa. Shi ne mai bayar da aure a gidan, sannan kuma shi ne mai karɓowa. Shi ne mai sasanta tsakanin duk waɗanda suka samu saɓani a tsakani da sauransu. Maganarsa ita ce sama da maganar kowa a wannan gida. Unguwa a ƙasar Hausa. Haɗuwar ɗaiɗaikun gidaje waɗanda ka iya zama gandu ko kuma ƙaramin gida da yawa a waje guda shi ke samar da unguwa. Yawancin unguwannin Bahaushe musamman a karkara sukan kasance 'yan uwan juna ne ko da tushe bai zama ɗaya ba. Auratayya takan haɗa wannan gida da wancan gida. Mai unguwa shi ne yake shugabancin unguwa. Ana kuma naɗa mai unguwa ne a sabuwar unguwa ta hanyar la'akari da namiji mafi dattako da shekaru a unguwa. Daga kansa kuma sai abin ya zama gado.
Dagaci ne yake naɗa mai unguwa, amma kafin naɗin nasa sai ya tuntuɓi sauran dattawan unguwa. Daga lokacin da aka naɗa wannan mai unguwa, shi yake zama wakilin dagaci a wajen mutanensa. Sannan kuma dai shi ne idon hukuma a wannan unguwa. Duk wata hulɗa da kuma isar da saƙonnin da hukuma take son yi ga jama'ar wannan unguwa, to ta hannunsa za a yi. Akwai kuma nau'in unguwanni da ake kira ƙauye. Irin waɗannan unguwanni su ne gidaje ɗaiɗai da suke a cikin daji. Gari a ƙasar Hausa. Yaɗuwar unguwanni da yawa a waje guda shi yake samar da gari. Shi kuma gari dagaci ne yake jagorancinsa. Matsayin dagaci shi ne kamar matsayin kansila a yanzu. Ana naɗa dagaci ne a matakin farko ta hanyar samun dattijo mai hankali daga cikin dattijan gari, wanda kuma jama'ar garin suke girmamawa, mai haƙuri da kawaici, a naɗa shi a matsayin dagaci tare da goyon bayan sauran dattawan da ke wannan gari. Idan kuma wannan dattijo ya rasu, to sai 'ya'yansa su gaje shi idan akwai, daga nan sarautar ta zama gado. Dagaci shi ne idon hukuma a garinsa. A duk lokacin da hukuma take son yin hulɗa da jama'ar garin baki ɗaya, to ta hannunsa ake bi, shi kuma sai ya miƙa saƙon zuwa ga masu unguwanninsa. Gunduma a ƙasar Hausa. Gunduma yanki ne da ya tattara garuruwa, ƙauyuka da unguwanni daban-daban a ƙarƙashinsa. Ana kiransa da kuma ƙasa saboda kasancewarta yanki mai faɗi. Hakimi shi ne ke jagorancin gunduma. Gunduma ita ce kwatankwacin ƙaramar hukuma a yanzu. Matsayin hakimi kuma shi ne kamar matsayin shugaban ƙaramar hukuma, wato ciyaman. Wannan kujera ta hakimi kuwa ba a gadonta, sarki ne yake naɗawa wanda ya so daga cikin 'ya'yansa da kuma makusantansa. Shi hakimi yana wakiltar sarki ne, shi kuma dagaci ya wakilce shi, dagaci kuma ya wakiltar da mai unguwa. Hakimi shi yake zama idon hukuma, wato wakilin sarki a gunduma. Dukkan wani saƙo da sarki yake son isarwa ga jama'a, zai fara tura shi ne zuwa ga hakimai, su kuma su tura wa dagatai, dagatai kuma su tura wa masu unguwanni. Su kuma ko dai su isar da shi kai tsaye ko kuma su isar da shi zuwa ga shugabannin gandu, ya danganta da wani irin saƙo ne. Masarauta a ƙasar Hausa. Masarauta babban yanki ne a ƙasar Hausa. Ana samun masarauta daga haɗakar gundumomi. Sarki shi ne yake shugabantar masarauta. Ana iya misalta masarauta da jiha. Shi kuma sarki kamar gwamna ne. Kyakkyawan misali a nan ita ce masarautar Kano da take tarayyar Najeriya. Jihar Kano tana da ƙananan hukumomi 44 ƙarƙashin shugabancin ciyamomi 44 da gwamna ɗaya. Haka ma sarautar Kano tana da gundumomi 44 ƙarƙashin jagorancin hakimai 44 da kuma sarki guda ɗaya a sama. Sai dai zuwan Turawa da kuma mulkin mallakar da suka gudanar ya canja wannan tsari. A yanzu kana iya samun jiha guda da sarakuna masu yawa. Misali, idan muka ɗauki jihar Jigawa, tana da masarautu guda huɗu. Sannan kuma idan muka ɗauki masarautar Dutse, daga cikinsu za mu samu cewa akwai ƙaramar hukuma ɗaya mai gundumomi da yawa. Misali, ƙaramar hukumar Gwaram a cikin jihar Jigawa tana da gundumomi hakimai sama da biyar a cikinta, kamar irin su Sara, Gwaram, Fagam da sauransu. Sarki shi ne kankat a iya faɗin masarautarsa. Babu maganar wani a samansa, idan ya ce e to e ne, haka ma kuma a'a. Jarumtaka ita ce ke bayar da wannan kujera ta sarauta, daga baya kuma ta zama gado. Masarauta tana kafuwa ne ta hanyar yaƙi. Sarkin wani garin ne yake fita ya yaƙi wani sarkin, da haka da haka har sai ya faɗaɗa ƙasarsa. Daula a ƙasar Hausa. Daula ita ce yanki mafi girma a tsarin sarautar ƙasar Hausa, kuma masarauta ce wacce take yi wa wasu masarautun mulkin mallaka. Idan ƙarfin masarauta ya kai ƙarfi a yaƙi, to sai ta tafi ta kai hari wasu masarautun ta mamaye su, ya zama dole su riƙa ba ta jizya ko kuma amsa umarnin sarki domin zuwa a yi masa yaƙi wasu lokutan. Daular Gobir ita ce fitacciyar tsohuwar daula a ƙasar Hausa kafin daga baya jihadin Shehu Ɗan Fodiyo ya haɗiye ta. Karyewar daular Gobir a yaƙin ƙarshe da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ya yi a cikin shekarar 1803 shi ne ya kawo sallamawar sauran masarautu da suke binta a wannan ƙasa ta Hausa.
Da kuma kafuwar sabuwar daular Musulunci ta Shehu Usmanu, wacce ita ma Turawa suka danne a shekarar 1903. Cuɗanya. Cuɗanya a nan ana nufin yadda wane da wane suke haɗuwa su gudanar da rayuwarsu ta fuskar mu'amala da ta shafi kamar cinikayya, zaman hira, auratayya da sauransu. A gargajiyance kuma a Hausance, cuɗanyar Bahaushe cuɗanya ce mai daɗi wacce take cike da gaskiya da riƙon amana da kuma cuɗe ni in cuɗe ka. Wannan kalma kuma ma'anarta ita ce taimake ni in taimake ka, ko kuma kai tsaye a ce taimakon juna. Wannan magana kuwa idan muka waiwaici tarihin rayuwar Bahaushe kafin zuwan Bature, za mu ga wannan taimakekeniya a ciki. Misali, akwai wani abu da Bahaushe yake kira aikin gayya. Kai tun ma kafin mu je aikin gayya, idan muka kalli zaman gandu, ai za mu ga taimakekeniya a ciki. Idan kuma muka zarce muka kalli aikin gayya, za mu ga cewa salon aiki ne da 'yan uwa da abokan arziki ke haɗuwa su taya mutum aiki a gida ko a gona ba tare da ya biya kuɗi ba. Abin da kawai suke buƙata a wajensa shine abinci. Wannan kuma ana yin sa ne a cikin nishaɗi da annashuwa ta hanyar wasan barkwanci. Kuma har yanzu ba a rasa sauran ƙauyuka da karkaru da ake gudanar da irin waɗannan ayyuka na taimakon juna a cikinsu. Wannan al'amari yana haifar da ƙaunar juna a tsakanin jama'a. Hakanan idan muka ɗauki bikin suna ga misali, za mu ga shi ma a cike yake da waɗannan al'ada mai kyau ta taimakon juna a dukkan ɓangarori biyu, ɓangaren mata da kuma ɓangaren maza. A duk lokacin da Bahaushe zai yi sunan ɗansa, ma'ana ta abin haihuwa, mace ko namiji, za a tarar cewa maza sukan dafa abinci ko kuma su samu ɗanyen abinci su aikawa da mai gida gudunmawarsu, saboda sun san mata za su taru a wannan gida wajen taya 'yar uwarsu mace murna. Irin wannan abinci da mazaje ke bayarwa da sunan gudunmawa su ake dafawa kowa ya ci, ya yi tatul har ma a bar saura. Hakanan kuma ta ɓangaren mata, su ma za a samu suna ta kai irin tasu gudunmawar da suka haɗa da kayan jariri da na mai jego. Idan ma kuma layi ka fito, haka za ka ga ɗan Bahaushe idan ya hangi wani mutum mai shekaru ɗauke da kaya, zai je ya karɓe shi ya kai masa gida domin shi wannan tsoho mai shekaru ya samu hutu da sauransu. Wannan wata 'yar walƙiya ce ta rayuwar Bahaushe kafin Bature ya ci shi da yaƙi na ɗan yi maka. Yanzu babu abin da ake gani sai ƙyashi, hassada, gaba, rowa da sauran abubuwan da ke haifar da ƙin juna a tsakanin Hausawa, musamman ma a birane, wai kuma da sunan ci gaba. Amma fa duk da haka, ko kuma na ce har yanzu ba a rasa nagartattu kuma cikakkun Hausawa waɗanda ke riƙe da waccar tsohuwar kyakkyawar al'ada a birane da kuma karkarun ƙasar Hausa a cikin zamantakewarsu. Za mu ci gaba a shiri na gaba, insha Allahu. Naku dai har kullum Auwal Asa ni ke karanta muku.